أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala yayin da ya raya mu kuma ya ba mu lafiya har gashi an fara azumin watan Ramadan na bana tare da mu. Wannan fadala ce mai girma, ni'ima ce babba. Mutane da yawa sun yi fatan samun wannan lokacin, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala bai so ba. Amma mu cikin rahamarsa da baiwansa da fadalansa ya bar mu da rayukanmu, ya ba mu ƙoshin lafiya, har gashi an fara azumin watan Ramadan na wannan shekaran da mu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan haka nan, godiya mai yawa. Hakika rayuwa alheri ce, rayuwa ni'ima ce. A yi maka jinkirin ma har ka kai wani zango a rayuwa babban alheri ne. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La ya tamanna ahadukumul mauta, imma muhsina fala'allahu yazdadu, wa imma musi'a fala'allahu yasta'tibu." Muttafaqun alaihi. Manzon Allah ya ce, kada waninku ya yi fatan mutuwa, kada waninku ya yi burin mutuwa. Ɗan jinkiri da za a yi masa, ɗan tsawon kwana da zai samu, alheri ne gare shi. Idan shi mutumin kirki ne, jinkiri da ya samu da tsawon kwana da ya samu, ana sa ran zai ƙara aikin kirki. Idan ko shi mutumin banza ne, wanda ba na kirki ba, ɗan jinkirin da ya samu mai yiwa a wannan lokacin sai kaga Allah ya sa ya tsawatu, sai kaga Allah ya sa ya tuba. Akwai daga cikin mutane wanda in Allah ya karɓi ransa a wani lokaci, ƙarshen ta wuta zai je, amma da za a masa jinkiri zuwa awa 1 ko yini 1 ko wata 1, tsakanin wannan lokacin zai dawo cikin hankalinsa, sai ya koma ga Allah, sai ya tuba ga Allah, sai kaga ya zama ɗan aljanna. Shi yasa wani hadisi manzo Allah yake cewa mafi alherin mutane wanda Allah ya bashi tsawon kwana kuma ayyukansa suka zama nagari. Mafi sharrin mutane kuma wanda Allah ya bashi tsawon kwana, ayyukansa kuma suka kasance miyagun ayyuka ne. Hakika riskan watan Ramadana rahama ce mai girma, ni'ima ce babba. Idan da mutane sun san menene Ramadana, da sun yi fatan shekara gaba ɗayanta ta kasance Ramadana. Magabatanmu sun kasance a tsawon shekaran gaba ɗaya addu'a suke yi. Kafin zuwan Ramadana da watanni 6 suna addu'a, suna roƙon Allah, ya Allah, ka riskar da mu watan Ramadana, Allah ka sa mu kai watan Ramadana. Idan Ramadanan ta zo, suka azumci Ramadana ɗin, bayan wucewanta sukan yi wata 6 suna addu'a, ya Allah, ayyukan da muka yi a cikin watan Ramadan, Allah ka sa sun zama karɓaɓɓu, Allah ka sa mun dace. Haka magabatanmu suke. Hatta shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin zuwan Ramadana da watanni 2 yake yin addu'a. Yana cewa, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'abana wa ballighna Ramadana. Yakan ce, ya Allah, ka yi mana albarka cikin watan Rajab. Allah, ka yi mana albarka cikin watan Sha'aban. Ya Allah, ka riskar da mu watan Ramadana. Allah, muna roƙonka, kamar yadda ka gwada mana farkon Ramadana lafiya, Allah ka gwada mana ƙarshen sa lafiya. Allah ka ba mu ikon azumtansa, ka ba mu ikon dacewa da dukkan fadala, da dukkan alheri, da dukkan albarkan da ke cikin watan Ramadana.
Manzon Allah ya kasance a duk lokacin da Ramadana ya zo, yakan yi huɗuba ta musamman, yakan taya al'ummar musulmi murnan zuwan wannan baƙo, baƙo na albarka, baƙo na alheri, watan Ramadana. Daga cikin hudubobinsa, wani lokaci sanda watan Ramadana ya tsaya, manzo Allah sai ya faɗi waɗannan kalmomi ga sahabbansa. Ya ce musu: "Qad ja'akum shaharu Ramadana." Haƙiƙa watan Ramadana ya zo muku. Haƙiƙa watan Ramadana ya zo muku. Shaharun mubarakun, wata ne mai yawan albarka. Ba za ka iya lissafawa, ƙididdigewa ko faɗan albarkun da ke cikinsa ba. Wata ne na albarka, wata ne da Allah ya cika shi da albarka. Dalilin watan Ramadana, albarka zai shafa ya mamaye dukkan sassan rayuwar bil'adama. Saboda albarkan watan Ramadana ne har wanda ba musulmi ba zai amfana, zai samu fa'ida daga albarkan watan Ramadana. Manzo Allah ya ce shaharun mubarakun, wata ne mai yawan albarka. Kataballahu alaikum siyama, Allah ya wajabta muku azumtansa. Allah ya rubuta a kanku, ya wajabta muku azumtansa. Daga cikin fadalansa, fihi tuftahu abwabul jinani, a cikinsa ake buɗe ƙofofin aljannoni gaba ɗaya. Dukkan aljannoni gaba ɗayan ƙofofin aljanna daga 1 ga watan Ramadan akan buɗe a bar su a buɗe. Ba za a rufe wata ƙofan ba har sai Ramadana ya fita. Dukkan ƙofofin duka suna buɗe. Wannan yana nuna yanda aljanna take kusa da bayin Allah a cikin watan Ramadan. Yana nuna yanda rahamar Allah ke kusa da bayin Allah cikin watan Ramadana. Yana nuna ƙaramin aiki za ka aikata a watan Ramadan ka samu yardan Allah, ka samu aljannan Allah Tabaraka wa ta'ala. Bushara ce ma dai ga cewa duk musulmin da ya mutu a cikin watan Ramadan, ƙofan aljannonin suna buɗe, insha Allahu ta'ala ɗan aljanna ne. Kuma ya ce wa tughlaqu fihi abwabul jahim, a watan Ramadan ana kukkulle ƙofofin wuta. Daga zaran 1 ga watan Ramadana ya kama, dukkan ƙofofin wutan jahannama sai a kama su a kukkulle su. Ba za a ƙara buɗe wani ƙofar ba sai watan gaba ɗayansa kuma ya wuce. Wannan kuma yana nuna yanda azabar Allah ke nesa da mutane a cikin watan Ramadan. An kulle ƙofofin wutan, kamar dai ka ce hatta 'yan wuta suna samun ɗan wani sassauci a cikin watan Ramadan. Aikin da mutum zai aikata cikin watan Ramadan har ya zama ɗan wuta, aikin nan babban aiki ne. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah ya ce ya zo ya taka matakalan mumbarinsa, zai hau kan mumbarinsa. Da ya taka matakala na farko sai aka ji ya ce amin. Ya taka matakala na biyu aka ji ya ce amin. Ya taka matakala na uku aka ji ya ce amin. Da ya daidaita akan mumbarinsa sai aka ce masa, ya Rasulallah, mun ji ka ce amin, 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 me ya faru? Sai ya ce lokacin da na zo zan hau kan mumbarina, mala'ika Jibril ya zo wajena, ya ce zan yi addu'a, kai kuma ka ce amin. Ya kai mai sauraro na, mai addu'an shugaban mala'iku ne mala'ika Jibril. Wanda zai ce amin shugaban annabawa ne, shugaban manzanni ne, shugaban dukkan halittun Allah ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yaya za ka kwatanta girma da daraja da martaban wannan addu'a? Mala'ika Jibril ya ce da manzon Allah, duk mutumin da Ramadana ta kama har Ramadana ta wuce bai aikata wani aikin da ya sa Allah ya gafarta masa ba, har ya zama ɗan wuta, duk rahaman da ke cikin Ramadanan nan ya zama kai baka samu ba, duk yadda aka toshe ƙofofin azaba cikin Ramadanan nan, wai ya zama har kai ka zama ɗan wuta a cikin Ramadana. Mala'ika ya ce fa'ab adahullahu, Allah ya ƙara nisanta wannan mutum daga rahama. Ya ce wa manzon Allah, faƙul amin, ka ce amin. Annabi ya ce faƙultu amin, saboda haka na ce amin. Sai manzon Allah ya ce a watan Ramadana akan kukkulle ƙofofin wuta. Wato gallu fihi shayaɗin, kuma a watan Ramadana akan kama shaidanu da miyagun aljanu a ɗaɗɗaure su, a hana musu kataɓus.
Babu watan da Allah ke yin wannan sai cikin watan Ramadan. Babban shedan za a sa masa sarƙa a ɗaure shi, ba shi da ikon isa ga 'yan adam. Kuma ƙananan shedanu waɗanda suke mataimakansa duka za a kama su a ɗaɗɗaure su. Masu cutarwa, miyagun aljanu, su ma za a kama su a ɗaɗɗaure su tun daga 1 ga watan Ramadan har zuwa ƙarshen watan Ramadan suna ɗaure. Shi yasa idan kun lura, a watan Ramadan alheri yakan yawaita, alherin mutane yakan yi yawa, sabubban sharri da aikata barna da aikata sabo sukan zama suna da ƙaranci a tsakanin mutane, saboda shaidanun masu ingiza mutanen an kama su an ɗaɗɗaure su a watan Ramadan, saboda yadda Allah yake son bayinsa da rahama, yadda yake son bayinsa da tsira, yadda yake son bayinsa da kuɓuta, yadda yake son bayinsa da samun aljanna. Jama'a, ana samun wannan cikin watan Ramadan. Kuma sai manzon Allah ya ce, fihi lailatun, fihi lailatun khairun min alfi shaharin. A watan Ramadan akwai wani dare ƙwaya ɗaya, wannan daren darajarsa da girmansa da fadalansa ya fi watanni 1000 wanda babu wannan daren a ciki. Wannan daren kuwa shine Lailatul Qadri. Insha Allahu ta'ala za mu yi magana kansa a keɓance a darasi na musamman, da yadda ake samunsa da abubuwan da ya kamata mutum ya yi a wannan dare mai albarka. Amma dai manzon Allah yana bushara wa musulmi a farkon Ramadana cewa wannan watan da muka shigan nan, a cikin safa akwai dare ɗaya, ana kiran daren Lailatul Qadri, ya fi watanni 1000 wanda babu wannan daren a cikinsa. Watanni 1000 kuwa shekaru 80 da wani abu ne. Sai manzo Allah ya ce, man hurimaha, duk wanda aka haramta masa alherin da ke cikin Ramadan, aka haramta masa samun fadala da albarkan da ke cikin Ramadan, faqad hurim, hakika wannan mutum an haramta masa dukkan alheri, an haramta masa dukkan falala. Wannan hadisi ingantacce ne, Imamu Ahmad ya fito da shi, Nisa'i ma ya fito da shi. Yan uwana musulmi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land,